أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa musulmi, yau muna ranar Juma'a a tsakanin wannan lokaci na Maghrib da Isha, daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da yake kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Kuma a halin wannan zama da muka yi, za mu ci gaba ne da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul A'raf, mun tsaya aya ta 36. A yanzu da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi kan aya ta 26 ko? A yanzu da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan aya ta 27. Wato mun tsaya ne a wancan sati akan aya ta 26, yanzu kuma za mu tashi akan aya ta 27. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة، كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليواريهما سوآتهما، إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم، إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya bani Adama, ya ku wato ‘ya'yan Adam, ana nufin ya ku mutane, la yaftinannakum shaitan, kada ku yarda shaiɗan ya fitine ku. Kaga wannan kira ne zuwa ga waɗanda suke musulmi baki ɗaya da waɗanda ma ba musulmi ba, cewa kada ku yarda ku ba shaiɗan dama a kanku na ya fitine ku. Ma'ana kenan, kar ku ba shi dama akan ya fitine ku. Kama akhraja abawaykum min aljanna, kaman yanda shi shedan din ya fitar da iyayenku Adam da matar shi Hawwa, ya fitar da su daga cikin aljanna saboda fitinar shi. Yanzu wa anhuma libasahuma, yana tuɓe musu wato tufafin da ke sanye a jikinsu. Wato suna ƙoƙarin rufe al'auransu, shi kuma yana buɗe al'auran. Abin da ya dinga yi kenan saboda sharri. Liyuriyahuma sau'atihima, domin ya nuna musu al'aurarsu. Ma'ana yana ƙoƙarin haka ne don al'aurarsu ta bayyana. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innahu yarakum huwa qabiluhu, shi shedan da shi da ƙabilar shi, ma'ana shi da jama'ar shi, suna ganin ku min haythu la tarawnahum, ta inda ku ba ku ganin su. Inna ja'alna shayatin, kuma mun sanya shedanu auliya a masoya majibinta, lillazina la yu'minuna, ga wa'annan wa'anda ba su imani ba ga Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana nan Allah yana cewa ne, ya ku mutane, la yaghurrannakum ash-shaytan, kar ku yadda shaytan ya ruɗe ku, bi tazyinil ma'asiya, ta inda zai ƙawata muku aikin sabo. To ta wani hanya shaidan zai ƙawata muku aikin sabo? Bi tarkin libasil hissi li satr al'aura, ta yanda za ku yadda shaidan ya ruɗe ku, ku yi watsi da tufafin da za su rufe muku al'aura. Kaga kamar yanzu waɗanda suke yin shiga ta inda ba su rufe tsiraici, to sun yadda ne shaidan ya ruɗe su. To wannan kira ne zuwa ga dukkanin mata na musulmi Da cewa kada su yarda su dinga yin shiga ta inda suke bayyanar da abin da ke sa mutane cikin fitina, ko matasa da suke yin shiga ta inda suke bayyanar da abin da ke sanya mata cikin fitina, cewa yin haka ɗin ƙawatawa ne daga sheɗan da yake so ya zare musu mutunci. Autar ki libasi taqwa, koko kada ku saki ku yadda ku yi watsi da tufafi na tsoron Allah. Ma'ana kenan a asirce ko a bayyane, kada ka yarda shedan ya ingiza ka wurin aikata abin da yake sabo ne ga Allah, aikata abin da yake ba tsoro ne ga Allah ba. Ma'ana mutum ya ji tsoro a asirce da kuma bayyane. Mutum ya ji tsoro ga kanshi, ya ji tsoro ga iyalin shi, ya ji tsoro ga mu'amalar shi da mutane, ya ji tsoro na haƙoƙin mutane, ya ji tsoro na abin da zai ta'amuli da shi ya zamanto mai kyau ne ba mara kyau ba. Abin da za ka ci ka ci halal, abin da za ka sha da sauran dukkan ɗawainiya. Faqad khada'a abawaykum, Allah ya ce hakika shedan ya yaudari iyayenku uwa da uba, Adam da Hawwa, bi tazinil akli min ash-shajara, ta inda ya ƙawata musu dan su ci daga wannan itaciya, hatta kana ma'alu zalik, har ya zamanto cewa makoman hakan da ta tabbata, an akhrajahuma min aljanna, sai da ya fitar da su daga cikin aljanna. Ita ko aljanna Allah ya yi tanadin abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, kuma bai taba zuwa a tunaninka ba. A tunaninka babu yanda za a yi tunaninka ya iya gane irin abincin da ke cikin aljanna da irin abin sha da irin yanda za a more rayuwa idan an shiga. Tunaninka ba zai iya kaiwa kai wannan ba. Saboda haka idan ka gani zaka ɗimauce ba kankani ba. To shi kuma shedan saboda hassada shi ya kai shi ga yayi ƙoƙarin ya ga ya raba su da wannan ni'ima da suke ciki. To wannan ana nuna mana cewa shedan maƙiyinmu ne, kuma mu riƙe shi a maƙiyinmu din. Yasa ma aya take cewa kan ku saki shedan ya ruɗe ku, kan ku saki kuma rayuwar duniya ita ma ta ruɗe ku, domin shi shedan maki ne a gare ku. Wabadat lahuma auratuhuma, bayan nan sai ga al'aurarsu ta bayyana. Ma'ana inda ya zamanto cewa sun bar cikin aljanna sai ga al'aurarsu ta bayyana. Wannan shine burin shedan dama. Inna shaytana wa dhurriyyatahu yarawnakum, shedan fa da zuriyarsu suna ganin ku, wa yushahidunakum, kuma suna kallon ku kuru-kuru da ido duk inda kuke, suna nan suna ganin ku. Wa antum la tarawnahum, amma ku ba kwa ganin su, suna nan. Zaka zo yana kallon ka, yana nan yana sa ido, ya zaka ka shiga cikin gida, zaka yi sallama ko ba zaka yi sallama ba. Idan baka yi sallama ba sai ya biyo ka. Yana nan yana sa ido, yaya za a yi idan ka zo da abinci, za ka yi bismillah ko ba za ka yi bismillah ba. Idan ka yi bismillah sai ya ce to tashi mu fita. Idan ba ka yi bismillah ba shikenan sai ya fara, sai ya zauna da shi za a ci abincin. To akwai wani kissa da ta faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune cikin sahabban shi, an kawo abinci. To shi ya ga shedan, shedan ya tsaya a gefe yana jira ya gani yaya za a kiyaye ka'ida ko za a yi kuskure. To shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam kun san baya yin kuskure. Ana zaune sai ga mahaukaci. Shedan ya rasa yanda zai yi ci abincin, ya ga ba nasara, sai ya turo mahaukaci kafin a fara cin abincin. Tunda bai yiwuwa manzon Allah yana zaune an kawo abinci wani ya ce shi bari ya fara ci kafin manzon Allah ya ci. Shedan da ya ga haka sai ingizo mahaukaci. Kaga mahaukaci shi dama an ɗauke mai alƙalami. Mahaukaci nan da ya taho da gudu, jikin shi na rawa, na ya ga abinci zai zo ya ci. To shedan yana so idan ya ɗiba sai ya samu shi ma ya ci, saboda in mahaukacin zai ci ba zai yi bismillah ba. Yana zuwa sai manzon Allah ya riƙe hannun. Da ya ga haka sai ya ga kuma ga kanin mahaukaci shine yaro, ko yaro da bai balaga ba, kaga shi ma kanin mahaukaci ne, sai ya ingiza shi ma. Shi ma yaron ya tafi da gudu zai ci wannan abincin, sai manzon Allah ya riƙe da hannun wannan wato mahaukaci da hannun yaron nan, ya riƙe su da hannun nan nashi mai daraja, wato hannun da ba da shi yake cin abinci bai riƙe shi da su. Sai sa hannun shi na dama shi manzon Allah ya ɗiba abincin irin yanda ya karantar da mu kafin cin abinci yayi haka, wanda a wurin shi muka koya, ya ambaci bismillah ya ci abincin nan.
Sai ya saki hannun mahaukaci da hannun wannan yaro, suka kama abinci suna ci. To shedan da ya bai da rabo, iyakan sai dai yanda za su ci su koshi su tashi. To shikenan shedan ya tafiya shi. To kaga wannan karanta wanda ake maka, idan ka zo da abinci, yara waɗannan ƙanana za ga cewa da suke cikin haɗama, to kaka yadda su riga ka ci, ka fara ci kai da za ka yi bismillah don ka haramta wa shedan. In ko su ne su ba za su yi bismillah ba. To kaga in ka fara ci, bismillah nan da ka yi, to ya haramta wannan abincin akan shedan. Shikenan su yaran sai ka bar su ci gaba da ci kuma tare da kai, ko dai abin da ya kama da irin haka. Amma kada a yadda idan an kawo abinci a ce yara ai sun gaji, a bar su fara ci. A'a, kai ka fara ci don ka haramta mu shedan. Wannan shi ne daga cikin sharri da ƙeya irin na shedan. Muna ganewa ai ko? Shi yasa suna nan suna kallon ka. Sanda ka zo zaka fita gida, yana nan yana sa ido, me abin da zaka yi. Akwai addu'a da ake yi ta musamman, in ka karanta wannan addu'an to ya ji. In ka ce bismillah, da sunan Allah, tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah shi kadai, wala haula wala quwwata illa billah, kuma ban da wata dabara, ban da wani ƙarfi sai dai da abun nan da yake daga wurin Allah. Dabara ta tana wurin Allah, ƙarfi na yana wurin Allah. To akwai ƙari kuma, ko anan ka tsaya ya gamsar. To amma akwai ƙari wanda in mutum yana da sarari na ƙarfin ya haddace sai ya ƙara da shi. Allahumma, ya Allah, ni a'udhu bika an azlima aw uzlama, ni ina roƙon ka tsare ni na kada in yi zalunci, ni ma kuma kada a zalunce ni. Aw azilla, ya Allah ka tsare ni kada in sa wani santsi ya kwashe shi ya je ya aikata abin da bai halatta ba. Aw uzalla, ko ni a sa santsi ya kwashe ni in karkace. Aw adilla, ko in bace, in batar kai. Aw udalla, ko ni a batar da ni. Aw ajhala, ko in yi aiki na wawanci ga wani. Aw yujhala alayya, ko ni a yi min aiki na wawanci. To zaran ka faɗi wannan addu'a, shi shedan in ya ji sai ya nesa da kai. Idan wani can ya zo yana son zai faɗa maka, sai ya ce kai ko ai ba za ka iya da wannan mutumin ba, mutumin da duk abin da yake buƙata an yi mishi, an kare shi, an shiryar da shi, an gamsar da shi, an wadatar da shi. Ka shedinka ka nisanci wannan mutumin. Shikenan sai su nisance ka. To a cikin mu ana kula da wannan addu'an idan za a fito daga gida? Kaga inda matsalar take kenan ko? Shin muna kula da wannan addu'an idan za mu fito daga gida? Anan ne matsalar take. To idan kuma zaka koma, ka gama harkar ka zaka koma gida, shi ma ana cewa ana so ka ce bismillahi walajna, da sunan Allah muka shiga, wa bismillahi kharajna, da sunan Allah muka fita, wa ala Allahi rabbina tawakkalna, kuma ga Allah ne mahaliccin nan namu muka dogara. Sai ka buɗe baki ka ce assalamu alaikum ga mutanen gidan, kai musu sallama. To da zaran kayi haka, ka zo zaka ci abinci ka ce bismillah, ko ka zo zaka sha abin sha ka ce bismillah, shedan sai ya ce ma tawagashi ku tashi, ba ku da kalace a nan, ma'ana ba ku da abincin dare a nan, ba ku kuma da wurin kwana. Shikenan sai su fita. Mun fahimta ai ko? To sai ya zamanto cewa Allah ya tsare ka daga sharrin su, haka nan kai da iyalinka. To wannan shi ake yi. Hatta zama in za ka yi, kamar yadda yanzu kowanne zo da, ko da ma gini ne kai, sabon gini, idan ka zo za ka zauna a cikin gidan, ba malamai za ka gayyato a zuwa a sauka alkur'ani ba. Ba inda aka ce da ai wannan malaman sun fi kawayau ne, abinci su suke so su samu a wurinka. Shi yasa sai suka ce to ai an yi gida gida ba karatun Qur'ani ciki. Wallahi malaman nan wayo ke gare su. Shi yasa wanda yake karantar da sunna suke gaba da shi. Saboda me yasa? Da bid'a fa aka ciyar da shi, aka shayar da shi, ya tashi ta rayuwar shi. Bid'an nan tana mai daɗi saboda yana samu yana cin abinci, da shi ake kwantar da mutane, ake musu duk dabaru. To shi yasa duk za ga irin wannan abin sai ya ce in alhaji zai yi tafiya, za a ce to alhaji za ka yi tafiya, za a yi maka addu'a. Zai zo zai yi addu'a, ka kuwa alhaji yana da kunya, an yi addu'a, an zauna, an ta yi, an ta yi, shi kuma ya shiru ya ƙyale ka.
Mun fahimta ai ko? To ba inda aka ce ai saukan Alkur'ani. Abinda ake so da kai wannan gida dai ya zamanto cewa zaka dinga sanya karatun Suratul Baqara duk tsakanin kwana 3. Duk tsakanin kwana 3 zaka dinga sanya Suratul Baqara ta inda kowane kusurwa na gidan wannan karatun zai cika shi. Ko dai ka yi da kanka ko ka sa a ainihin wato cassette ta inda karatun nan zai wadatar. To inda shaidanu a gidan za su fita, in ba su a gidan ba za su shigo ba. Sannan ana so kai da ka zo yanzu zaka tare a gidan sai ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri man khalaq. Ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku daga sharrin duk abin da ya halitta. Ana son ka yi so 3 ko so 7. Da duk wani wanda zai iya faɗa shi maka karantar da shi, to shikenan da an kuɓuta daga shaidanu. Ba abin da za su iya yi, ko da ko makwancinsu ne, ko da nan suke zaune za su tashi su tafi. Jama'a muna gane ai ko? Duk za su tashi su tafi. To wannan shine karantarwa na sunna. To amma da yake irin wayannan malaman gaya muke ce musu, irin wannan dabara suke yi, ya za a yi a kwantar da kai a samu kuɗi a wurinka, shine duk dabaran da suke yi. Mun fahimta ai ko? Malamin baya son ya je sana'a. Mutane dama musamman akwai wani yake cewa ya ce sanda zai zo Kaduna aka ci mishi Kaduna zaka je? Ai ko bariki ne. Kuma ka san an ce bariki dama gidan rowa ne. Rowa ke gare su. To sai ka hada da kulumboto da wayau in dai kana son ka samu kuɗi a wurin su. To me zai sa mutum ba zai sana'a ba, ko dai yayi skola, ko yayi zama magini, ko dai ya zama to yana da sana'a yi wanda ta dangare ta sai ya dinga samun kuɗin abin da zai gudanar da rayuwar shi. In Allah maɗaukakin sarki ya kawo wani abu na taimako kaga fa ni'ima, in bai samu ba yana nan dama yana shirya rayuwar shi akan daidai yanda yake iyawa, kaga zaman lafiya kenan. To amma idan aka ce mutum bayi da sana'a, to shine kake ganin ake bokanci. Dai yana daga cikin dalilai. Ya nema ya nema bai samu ba, dole ya zo ya bokanci ba. Dai yana daga cikin dalilai. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Allah ya tsare mu da tsarewar shi. To shine malam yake ce mana anan, ya ce inna ash-shaytana wa dhurriyyatahu yarawnakum wa yushahidunakum wa antum la tarawnahum wa la tushahidunahum. Shi shaytan da zuriyar shi suna ganin ku, ku ko ba kwa ganin su. Fa yalzamukumul hadaru minhu wa min dhurriyyati. Ya zama muku dole da ku dinga taka tsantsan daga shaytan daga kuma zuriyar shi. Inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lil ladina la yu'minuna billah. Mun sanya shedanu su zama majibunta masoya ga waɗannan da ba su imani ba da Allah. Wa ammal mu'minuna alladhina ya'maluna as-salihat, amma mu'mini da suke aikata ayyuka nagari, fala sabila lahum alaihim, shedanu ba su da dama zuwa gare su, ba za su batar da su ko su kangarar da su ba. Mun fahimta ai ko? Sai aya ta 28.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Allah yake bayar da labarin abin da mushrikai suke yi. Wa idza fa'alu fahishatan, idan suka aikata wata alfasha, ma'ana idan mushrikai suka aikata wani abin da yake ya kai inda ya kai wurin girma, abu ne abin ƙi. Mun fahimta aiko a addini. Qalu, sai su ce wai su suna yanke ma kansu hanzari. Wajadna alaiha aba'ana, iyayenmu haka muka same su suke aikatawa. Wallahu amarana biha, kuma Allah ne ya mana umarni da mu aikata wannan aika aika. Haka suke cewa. Qul, sai Allah madaukin sarki ke cewa ya Rasulullahi ka ce musu inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya yin umarni da a dinga aikata alfasha kamar yin dawafi tsirara. Allah baya yin umarni da wannan.
Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, kuma kuna faɗan magana ne ga Allah na abin da ba ku da sani. Ma'ana kuna yin kiran ƙarya kenan ga Allah, ku faɗi magana ta ƙarya ku jingina zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, alhalin ba ku da ilimi akan abin da kuka faɗi ɗin. Ay wa idhar takabal mushrikuna amran balighan nukri kashirki wa tawafil wilati uratan wa ghairihima. Idan mushrikai suka aikata al'amarin da yake ya kai matuƙa wurin muni, kaman yin shirka da Allah, kaman yin ɗawafi tsirara da sauran dai abubuwa makamanta irin wannan, domin sun kasance suna yin ɗawafi tsirara. Tadaru, sai su yanke ma kansu hanzari, ma'ana sai su kawo excuse cewa bi annahum wajadu aba'ahum yartakibuna, sun ga iyayen suna aikata irin wannan aiki, wa anna Allah amarahum bidhalika, kuma Allah ya musu umarni da haka. Qul ya rasulullahi raddan alaihim, ya kai wannan annabi ka faɗi musu dan yin raddi a gare su cewa inna Allah la ya'muru bil ma'asi, Allah baya yin umarni da a dinga aikata ayyukan sabo, bal yanha anha, yana hana a aikata ne. Fa kaifa tad'una dhalika alayhi, ta ya kuke kiran wannan akan shi? Ataquluna ayyuhal mushrikuna ala Allahi ma la ta'lamun, ya ku mushrikai kuna faɗan magana kuna jingina ta da Allah alhalin ba ku da sani, kadiban da ƙarya, waftira'an da kuma ƙage, kuna yin kiran ƙarya kuna jinginawa kenan ga Allah, abinda kuke yi kenan. Shine Allah yake ce ma manzon shi ka ce musu qul amara rabbi bil qist.
قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد ودعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون.
Na'am, qul ka ce musu ya Rasulullah, amara rabbi bil qist. Lalle ne mahaliccin nan nawa yayi umarni ne da a tsayar da adalci. Sannan a tsayar da adalci wurin abauta mishi shi kadai, kada a haɗa shi da wani, dan zalunci ne. Waqimu wujuhakum, kuma ku tsayar da fuskokinku inda kulli masjidin, a wurin kowane masallaci. Wad'uhu, ku bauta ma Allah kuma ku kira Allah, mukhlisina lahu din, kuna masu tsarkake addini a gare shi, kada ku haɗa Allah da wani. Kama bada'akum, kaman yanda Allah ya fare ku bayan da ba ku, ta'uduna, haka Allah zai dawo da ku bayan ya karɓe rayuwarku. Mun fahimta ai ko? Wato kenan Allah madaukin sarki ke cewa qul ya rasulullahi li haula'il mushrikin, ya kai manzon Allah ka ce ma wayannan mushrikai, inna Allah amara bil adli, Allah yayi umri da ayi adalci, walam ya'mur bil fahsha'i wal munkar, Allah bai yi umurni da ayi alfasha ba, bai yi umurni kuma da ayi mummunan aiki ba. Wa amara an tukhlisu lahu al ibadata umuman, Allah yayi umurni da ku tsantsanta mishi bauta ta gaba ɗaya, ma'ana ku yi bauta zuwa ga Allah shi kadai. Wa ala wajhi al khusus fil masajid, sannan Allah yayi umurni na keɓe akan yanda za ku yi ibada zuwa gare shi a cikin masallatai, kada ku bauta wa wani shi. Wa an tad'uhu wahdahu, ku ainihin bauta wa Allah shi kadai, ku kira shi shi kadai, mukhlisina lahu ta'a, kuna masu tsantsanta yin biyayya a gare shi. Kama khalaqakum min adamin, kaman yanda Allah ya halicce ku daga rashi, da ba ku existing, awwala marratin, a farkon al'amari, yu'idukum ahya, Allah zai dawo da ku raye, marratan ukhra, wani shudi na daban. Kaman yanda da kwata kwata ba ku existing, ba wani asali da wani tushe da za a ce ga daga inda kuke, babu. Allah ya halicci Adam ya kuma halicce ku bayan shi. To bayan kun mutu yana da dama na zai sake rayar da ku, ku yi wata rayuwa kuma ta daban. Fal qadiru ala bad'in khalqikum, mai iko akan faran halittanku, qadirun ala i'adatikum wa ba'thikum, yana da iko akan dawo da ku da kuma tayar da ku. Na'am.
فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Wato Allah maɗaukakin sarki ya sanya mutane zuwa ƙungiya biyu.
Fariqan, akwai ƙungiyar da take hada, ya shiryar da su zuwa ga alheri, zuwa ga addini, zuwa ga alheri, zuwa ga runguman abin da manzon Allah ya zo da shi na addini da kuma yadda da shi da aiki da shi. Wa fariqan, akwai kuma wata ƙungiya, haqqa alaihimud dalala, lalle ne bata ta tabbata a kansu, ba za su bi abin da Allah ya zo da shi ba, ba za su bi abin da Allah ya aiko manzon shi da shi ba, ba su buƙatan duk wani alheri. To su wayannan batattun, innahum ittakhadhu shayatin, su sun riƙi shedanu iblisai, auliya, a abokan, ma'ana abin jibintan su ko masoya a gare su, min dunillahi, suka bar Allah. Su ba Allah ne abin son su ba, shedanu ne abin son su. Wa yasabuna, kuma abin da su suke tsammani akan hakan da suka yi na riƙan shedanu abin son su, suna zaton cewa su annahum muhtaduna, lalle su sun shiryu zuwa ga abin da Allah ke so ko zuwa ga abin da yake daidai. Abin da suka kasance suka yi kenan. Shine malam yake ce man nan, wa qad ja'ala Allahu an-nasa fariqaini, hakika Allah ya sanya mutane ƙungiya biyu. Fariqan minkum hada, ƙungiya ta farko daga cikin ku Allah ya shiryar da su, wa yassara lahu asbabal hidaya, kuma ya sauwake musu duk wani dalilai na samun shiriya, wa sarafa anhu mawani'aha, kuma ya kautar musu da duk wani dalilan da ke hana a samu shiriyan. Wa fariqan akhar, akwai wata ƙungiyar ta daban, wajabat alaihim dalala, bata ta wajaba kansu, ala tariqil haqqi, an tariqil haqqi, suka ki zaɓen hanya ta gaskiya. Zalika annahum sayyaru shayatin awliya min dunillah, dalili kuwa su sun mayar da shedanu masoya majibunta a gare su kuma bayan Allah. Fanqadu lahum, sai suka jawo zuwa gare ga su shedanin, jahalan, saboda jahilci. Wa hum yadhunnuna annahum muhtaduna ila siratil mustaqim, amma zaton da suke yi su sun shiryu ne zuwa ga hanya wacce take miƙaƙƙiya. Malam yake faɗi mana min fawaidil ayat, daga cikin fa'idojin wayannan ayoyi da muka karanta har zuwa ta yanzu aya ta 30. Yace man ashbaha adama, duk wanda ya kama da Adam, annabi Adam kenan, bil i'tirafi, ta inda ainihin wato ya furta, ya yadda, yayi confessing, wa su'alil maghfira, da kuma roƙon Allah yafiya, wan nadami, kuma yayi da na sani akan abin da ya aikata na cewa yayi kuskure, wal iqla, kuma ya daina aikata wannan abin da ya aikata. Mun ji abin ko? Mutum ya yarda da Allah ya mai ni'ima, kuma ya roƙi yafiya, yayi da na sani, kuma abin da yayi na laifi ya daina aikatawa. Idza sadarat minhu dhunub, idan an samu zunubi ya taso da gare shi, ishabahu rabbuhu, Allah zai zaɓe shi, wahadahu, kuma Allah zai shiryar da shi. Wa man ash, mun gane ai ko? Wannan dukkan mutane haka Allah zai ma, Allah zai zaɓe ka. Zaben da zai maka ba wai ana nufin zai zaɓe ka a matsayin annabi, domin la nabiyya ba'da rasulillah, babu wani annabi bayan Muhammadun Rasulillah. Amma ana nufin a cikin bayin Allah zaka zama zababbe wanda Allah ke so. Amma wa man ashbaha iblis, wanda koye kama da iblis, Allah ya tsare mu. Mun gane ko? Idza sadara minhu dhanbu, idan ya zamanto laifi ya taso daga gare shi, bil israr, sai ya ci gaba da zunubin, wal inad, ya zama kangarare, baya ji baya gani, kaman irin yanda barayin daji suke yi da irin maganganun da suke faɗi. Wannan sanannen abu ne a wurin ma'aiko. Kaman wanda suka kama da wannan su ne barayin daji da wa'annan bandits masu zuwa suna ƙona gari, suna ƙona abinci, suna tafiya da matan mutane suna musu fyaɗe, suna tafiya da ainihin mutane suna karɓan maƙudan kuɗi, suna ma maza fyaɗe, suna ma mata fyaɗe, suna ma yara fyaɗe, suna ma manya fyaɗe. To fa innahu la yazdadu min Allah illa bu'dan. Duk wanda ya zamanto cewa mai ci gaba da aikata laifi, ya ƙi ya bari, baya da na sani, baya baƙin ciki, sannan kuma ya zama ya kangare, yana ganin meye duk abin da za a yi a yi, shi abin da ran shi ke so zai yi, to wannan ba abin da zai ƙara a tsakanin shi da Allah sai nisantawa. Allah zai nisanta shi daga rahamar shi, Allah zai kore shi daga gare shi. To allibasu naw'ani, sai tufafi kashi biyu ne.
Akwai zahiri, akwai tufafi na bayyane, yasturu al'aura, wannan yana lulluɓe al'aura. Saboda haka ana so ka tsaya tsayin daka wurin rufe al'aura, domin rashin rufe al'aura ɗin kwaikwayon shedan ne. Lalle ne mata su ji tsoron Allah irin yadda suke yi a yau na kwaikwayon shedanu na mutanen yamma, da kwaikwayon Yahud da Nasara, da kuma kwaikwayon wato arna wurin sanya tufafi, da sanya tufafin da ke jan hankali, da sanya tufafin da ke zama sanadiyan yaɗuwan fasikanci. Wajibi ne a kiyaye irin wayannan abubuwa, shine tufafi na zahiri. Haka nan su ma maza su kiyaye sanya tufafi na fasikanci da kuma mawawanci. Kaga an sanya tufafi ainihin wato ɓarin bayan mutum a waje, kowa kana ganin shaidan zane na ainihin bayan mutum, yadda ka san ana cewa saba likita kenan, irin manomi yana noma wando na kwancewa, gashi nan ake yi. To irin yadda suke yi, yadda ka san cewa yayi kashi a wando, haka za ka ga yake tafiya. Da kuma irin wandon, irin kayayyakin da ake sawa, yadda ka san an ɗinka a jikinsu, irin wannan pencil da ake cewa, gani da 'ya'ya maza da mata kaman an ɗinka kayan a jikinsu, kayan da ba a iya tsugunawa a yi alwala. To wajibi ne a kiyaye duk irin wayannan. Wa batini, da akwai kuma tufafi na ɓoye. Mun gane ai ko? Wa huwa taqwa, wannan tufafi na ɓoye shine tsoron Allah. Wannan tsakaninka ne da Allah. Alladhi yastamirru ma'al abdi, wannan wanda tsoron Allah yana ci gaba tare da bawa. Wa huwa jamalul qalbi, shi tsoron Allah shine kwalliya na zuciya, wa ruh, shine kuma kwalliya ga ranka. Duk wanda bai jin tsoron Allah, to shi tsaftar shi a bayyane ne, amma a ciki kazami ne shi, ran shi kazantacce ne, haka nan zuciyar shi kazama ce. Kathirun min a'wani shaitan, mafiya yawancin wato masu taimaka ma shaiɗan, yad'una ila naz'il libasi zahiri, suna yin kira da cewa a tuɓe tufafi na zahiri da ke sanye a jikinmu, a dinga sanya wato tufafin wanda yake kaga iya ƙauri. Haka za ga mata suke sanya tufafi a nan iya ƙauri, gaba ɗayan hannunsu a waje, da kuma tufafin a yi shi a matse, da dai sauran irin abubuwa masu kama da irin wannan. Likan kashifa al'aura, domin al'aura wato su bayyana. Fa yuhawwinu 'ala an-nasi fi'l al-munkarat wa irtikab al-fawahish. Idan haka ta samu, sai ya zamanto abu ne mai sauƙi ga mutane su dinga aikata abin da addini ke ƙi, kuma abu ne mai sauƙi ga mutane da su dinga aikata alfasha a tsakaninsu. Shi yasa alfasha sai ta yaɗu a tsakanin 'ya'yan musulmi ko a tsakanin matan musulmi, sakamakon rashin rufe tufafi da rashin rufe wato jiki, da rashin ɓoye al'aura, da rashin ɓoye inda ke zama fitina ga ainihin wato ga juna ko ga ainihin al'ummar musulmi. Wannan shi ke kawo haka. Annal hidayata bi fadlillahi wa mannihi, wato samun shiriya yana tabbata ne da falala Allah da kuma baiwan shi. Wa anna dalala, lalle ne taɓewa da ɓata, bi khidlanihi lil abdi. In kaga haka ya faru, Allah ya yi watsi da bawa ne, ya yarbar da shi, saboda wannan bawan ya zamanto wato kangararre, ya zamanto mai son zuciya, mai zaɓen ɓanna akan shiriya. Idza tawalla, idan bawa ya ba da baya, bijalihi, ya ci gaba da jahilci shi, wa zulmihi, ya ci gaba da zalunci. Ma'ana zalunci, rashin bin dokar Allah. Mun gane ai ko? Sannan kuma duk da haka, idza tawalla shaytan, idan ya jibinci shaytan ta sakamakon jahilcin shi da zaluncin shi, wata sabbaba li nafsihi bi dalal, kuma ya zamanto shine ya sanya ma kan shi wato wani sanadin da ya kai shi zuwa ga bata. Allah ya kare mu baki ɗaya. Sai aya ta 31.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Allah maɗaukakin sarki ce, ya bani Adama, ya ku ƴaƴan Adam, ma'ana ya ku mutane, Khudhu zinatakum inda kulli masjidin, ma'ana ku riƙi tufafinku koko wa'ana ku sanya abin da zai rufe muku al'aurarku inda kulli masjidin, a wurin kowane masallaci. Ma'ana kenan ana son ku yi ado ta hanyar sanya tufafi masu tsafta a lokacin da za ku yi sallah ko a lokacin da za ku yi ɗawafi. Wa kulu, kuma ku ci abin da Allah ya hore muku na arziki. Washrabu, haka nan ma ku sha. Wala tusri, ma'ana kenan kada ku makan ku mugunta. Baya daga cikin addini Allah ya hore ma damar ka ci ka zauna da yunwa, ko ka ƙi cin mai kyau, ko ka dinga yin rayuwa ta takashuf, ka ci abincin da ake ci haɗiyar shi da ƙyar saboda rashin daɗi, alhalin Allah ya hore ma yanda za ka yi ka gyara miya. In Allah ya hore ma yanda za ka yi ka gyara miya, ka godiyan Allah, ka gyara miya, iyalinka su ji daɗi, kai ma ka ji daɗi na abin da za ka ci, haka nan da abin da za ka sha. Sai dai Allah maɗaukacin sarki ce wala tusrifu, sai dai kada ku yi almazazzaranci. Ka zamanto wato mai kula, kada a dinga zubar da abinci a gidanka. Hatta ruwa na sha kada a yi tangaɗar da shi. Ka koyar da iyalinka idan an sha ruwa a yi tattalin shi, kada a dinga ɓannar shi har ya kai ga a ɗibi iya wanda za a sha, kada a ɗibi iya inda ya fi ƙarfi, sauran a zubar. Wato kada a yi almazazzaranci. Ko mun wadatar abu a kiyayi almazzaranci. Innahu, yanda al'amari yake, shi madaukakin sarki, la yuhibbul musrifin, baya son masu yin almazzaranci. Mun fahimta ai ko? Irin rayuwa da ake yi ta almazzaranci, Allah yana kinta, yana kuma kyamata. Saboda haka mu kiyaye irin wannan wato tsari. Muna fahimta ai ko? Kada mu zamanto cewa waɗanda ba musulmi ba su dinga kwaikwayon abin da yake cikin addininmu. Wani yake bani labari cewa wasu daga cikin 'yan Najeriya, kun san ɗan Najeriya akwai luxury, ko kuma in ce 'yan Najeriya, mutanen baƙaƙen mutane da Larabawa suna da luxury fiye da sauran mutanen duniya. Da suka tashi sai suka tafi, wato a dai Europe ne, amma ban na mance wace ƙasa ce ɗin a Europe ɗin. Suka sa aka musu odan abinci, su biyu ne, abincin kuma da ya fi ƙarfinsu, kowanne suka tsakura, suka tsakura wannan, suka tsakura wancan, suka tsakura wancan. A ƙarshe dai duk aka bar shi haka. Shikenan sai wasu 'yan mata suka zo suka ce, "To me yasa za ku yi mana ɓanna da abinci?" Suka ce kuɗinsu ne. Suka ce, "In kuna takama kuɗinku ne, mu kuma abincin ƙasarmu ne. Domin yadda kuka yi haka ba wanda zai ci, zubarwa za a yi. Abinda wani da ya kamata shi ya zo ya saya sai ya ɗige, za a je a zubar. Babu mamaki ma in wani ya zo a ce ya ƙare, ya rasa abin da zai ci kenan." Suka ce, "To saboda haka wannan ɓanna ce, ba daidai ba ce ba, ba daidai ba ne ba." To kaga bai kamata mu musulmi mu yadda mu yi watsi da abin da addinin mu ya karantar ba, mu koma muna yin wani abu can na daban dan alfahari. To kaga waɗannan ba musulmi ba ne ba, amma sun yi magana da take haka take. Wannan kuma karantarwa ne na musulunci cewa a ci a sha, amma kai a almubazzaranci, a tattala, kada a dinga zubar da abinci. Mun fahimta ai ko? Wannan shine abin da musulunci ya karantar. Malam yake cewa madaukin sarki na cewa ne, ya ku mutane, ilbasu ma yasturu auratikum. Duk sanda za ku sanya tufafi, to ku sanya abin da zai lulluɓe al'aurarku, abin da ba zai haifar da fitina ba a tsakani. Dan idan fitina ta tsira a tsakani, to alfasha ake yadawa. Wa ma tatajammaluna bihi min al-libasin nadhif at-tahir, kuma an ba ku dama ku sanya duk abin da za ku yi ado da shi na tufafi masu tsafta kuma masu tsarki, inda salati, a wurin da za a yi sallah, wa tawaf, da kuma inda za a yi dawafi. Wa kulu, kuma ku ci, wa shrabu, ku sha, ma shi'tum, duk abin da kuka so. Saboda haka kada ka ɗauka wanda Allah ya hore mai zai tafi wato kasuwa a sai naman akuya ko a sai naman tsuntsaye ko abubuwa na vegetables da fruits da sauran kayayyaki na daɗi, ka ɗauka laifi ne. Ba laifi ba ne ba.
Haka nan kada ka ɗauka sanya tufafi masu tsada, masu tsarki, masu kyau, tare da fesa turare, tare da siffantuwa da tsafta da gyara gida, duk ka ɗauka shagala ne, ba shagala ba ne ba. In dai Allah ya hore ma, ba da dukiyar wasu za ka yi ba, ka yi. Da dukiyar wasu ne aka haramta maka, me ya fa'idar ka ji daɗi da kuɗin mutane, kuɗin da ba naka ba? Ko mun fahimta ai ko? Sannan Allah maɗaukakin sarki yake faɗan abin da ya karantar muka fahimce shi, cewa ku ci ku sha duk abin da kuke so na abubuwa masu daɗi wanda Allah ya halatta muku. Sai je wala tatajawazu hadda li'tidali fi dhalik, kada ku ƙetare iyaka na tsaka-tsaki a haka. Ma'ana kada a wuce tsaka-tsaki, kakka zama mai almubazzaranci, kakka zamanto kuma mai ƙwauro wanda za a dinga wahala da kai. Irin mutanen nan ne wanda idan za su fita sai sun auna shinkafar da za a dafa, ko sai sun auna abin da za a dafa, komai sai sun ɗiba su ce ga iya inda za a dafa, kada a wuce haka. To kaka zama cikin irinsu. Kaga wannan matsiyaci ne ke ne mai siffa ta tsiya, abin da za a dafa a gidan shi sai ya auna, babu ruwan shi. Za a yi baƙi, baƙin nan daga ɓangaren shi ko daga ɓangaren iyalin shi, wanda za a buƙaci a ƙara dahuwa, ba ruwan shi. Shi wannan harka da ya sa ta tsiya ita ke gaban shi, to ba a yarda da wannan ƙwauro ba. Kada kuma a dafa inda za a ce saura sai an kai ga azubar. Ma'ana a tsaya, kai ba almubazzari ba, kuma kai ba matsiyaci ba. Kada a yi hali na tsiya, a tsaya tsaka-tsaki. Mun fahimta ai ko? Wala tatajawazu halala ila haram, kada kuma duk kwaɗayinku da duk san jin daɗinku, kada ku wuce halal ku faɗa haram. A tsaya a iya halal ɗin nan, kada a wuce ta a faɗa haram. Mun fahimta ai ko? Kaga idan mutum jin daɗi yake so ya yi, to ya tsaya iya jin daɗin, kada a sha kayan maye, ko kada a ci abin da Allah ya haramta a ci, kamar naman jaki ko naman alade ko naman kare. Kaga duk kada a kai ga wannan. A tsaya iya abin da Allah ya halatta maka. Haka nan kada ka ce na daɗin da aka yadda ka ji a tsakaninka da wato biyan buƙatarka, kada ka biya buƙata da haramtacciyar mace. Ka tsaya iya inda Allah ya halatta maka, kada a wuce daga halal a faɗa haram. Inna Allah la yuhibbul mutajawizina li hududi li'tidal. Allah baya son waɗannan masu ƙetarewa ga iyaka na daidaito, su wuce iya tsaka-tsaki su faɗa wani wurin da aka hana. Allah baya buƙatan masu irin aikata wannan aiki. Mun fahimta ai ko? To wannan aya ta 31 kenan daidai. Sai kuma aya ta 32 za mu batta sai daga mako na gaba. Idan Allah ya kai mu za mu ci gaba. Mun fahimta ai ko? Wannan kuma game da ainihin wato kaya na kwalliya da kaya na ƙawa da wasu suke yunƙurin su haramta, Allah yake cewa waye ke wannan shishigin na ya haramta abin da ya fitan ma da bayin shi da kuma abubuwa masu daɗi na arziki. To wannan shine abin da za mu tarar idan Allah ya nuna mana mako mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama da muka yi, Allah ya sanya albarka. Wanda muka yi kuskure, muna roƙon Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah kuma ya gafarta mana baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.